Auren Kwangila, littafi na 41. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da halinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 41. Yayin da littafin da ya gabata a littafi na 40 daidai, mun dakata ne daidai inda Allah ya kiyaye, wallahi bakin kai sari ɗanyen kashi, wa ma zai zauna har ku gama wannan shirmen naku, har ma ku samu ɗa bai aure ba? Baka da ma hankali kuma wallahi muna nan da kai, zaka ma sake zuwa min da matsalar ka ai zaka ga ma yadda ake ainihin rashin mutunci. Yana kaiwa nan ya buɗe ƙofa ya fita, ya mai da ƙofar da ƙarfi ya kulle. Dariya Asharaf ya sake fashewa da shi, yana komawa kan kujera yana ɗan jujjuyawa. Sadiq is just the best. Sadiq ba ƙaramin kyauta ba ne da Allah ya bashi, ba zai iya misalta yadda rayuwa za ta kaya ba tare da shi ba. Gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya kawo mishi mafita, ya kuma sauya mishi mood daga ma baƙin ciki zuwa farin ciki. Jujjuyawa ya ci gaba dai akan kujera yana ƙara tunanin maganganun Sadiq, yana ayyana yadda ma zai gudanar da su a zahirance. Masu saurare, idan ba na manta ba, bayan dogon lokaci da muka ɗauka har tsawon kimanin wata 2 ko ma fi a littafin Auren Kwangila, mun dakata ne a wannan guri. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka dakata. Kamar yadda na faɗa muku, littafin ya samu rubutu daga Ashanti Love, wato Ummin Fasihu, wanda ni kuma Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanto muku shi. Kada ku manta, mu ci gaba kawai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Haka ya wuni ranar yana ta jujjuya maganganun Sadiq. Ko da suka tashi daga kamfani ma, ko kallon ma gefen Asharaf ɗin Sadiq bai yi ba. Shi Allah dole fushi yake da shi. Shi kawai Asharaf ganin hakan ya sa shi tisa shi gaba da tsokana yana mishi dariya. Haka ya dawo gida feeling so excited, yana ji kamar ma ya yi tsuntsuwa ya gan shi a gidan Ummi. Bayan ya gama komai nashi, ya yi shirin kwanciya, ya hau shirya kayan shi cikin wata katuwar trolley. Kaya sosai ya loda don ya ƙudiri aniyar duk rintsi duk wuya ba zai dawo hannu biyu ba. Duk daɗewar ma da zai ya shirya, idan ma ta kama ma a yi zaman auren a can sai dai a yi, ba a kansu aka fara ba ballantana a ƙare a kansu. A taƙaice dai shine har wajajen ƙarfe 12 yana shirin kaya. Da ƙyar dai ya samu ya gama, ya lallaɓa ya kwanta cike da zumuɗi. Gobe ji yake ma kamar ya jawo daren gari ya waye kawai haka nan da wuri. Washe gari as usual ƙarfe 9 saura ya isa kamfani, kamar ma ya wuce ofis ɗin shi, sai kuma ya juya ya nufi ofis ɗin shi. Murɗa handle ɗin yayi, ya ji shi gam, alaman ma babu kowa a ciki. Wani malalacin murmushi ya sake yana wawuro keys ɗin shi ya nufi ofis ɗin shi. Sai da ya yi settling sannan ya zaro phone ɗin shi ya danna mishi kira, ya kara wayar a kunne yana wani murtuƙe fuska kamar yana gaban shi. Ringing ta yi ta yi har ma ta katse ba ɗaga ba, hakan ya sa shi sakin tsaki ya sake danna mishi wani kiran yana taɓe baki wandering ko ina ma ya shiga. Sai da kiran ya kusa tsinkewa sannan aka ɗaga. "Hello," ya ji an fara cikin muryar bacci. Dan waro idanuwa Sadiq ɗin yayi sannan ya kalli agogon bango ya ga ƙarfe 9 saura minti 2. Hakan ya sa shi cewa, "Iye, wato ma barci ma kake har yanzu ko? Don ubanka, ƙarfe nawa ne yanzu?" Cikin muryar barcin ya sake cewa, "Yes, I am coming." Coming ɗin gidanku? Wallahi da na zo, idan na zo baka zo ba ko I talk ka ɗauki shawara ta ce ma yanzu haka kana ma gidan Ummi, amma shine ma har da wani zuwa ko? Amma kai ka sani dai ai. Kawai ya katse wayar yana jan tsakin. Wani mugun tumbul Asharaf yayi daga kan gado sai jin shi ya ƙasa, kasancewar dama baki bakin gado yake bai sani ba. Wawware idanuwa ya shiga idan shaf ya mamance ma da wani zuwa gidan Ummi. Wai taya ma wani barcin, taya ma wannan baccin ya ɗauke shi ne? Abu na ƙarshe da zai iya tunawa shine ya zauna gefen gado dai ya ɗan kishingiɗa a kan gado. Yana lazumi yana jiran garin Allah ya ɗan yi haske ya tashi ya fara shiri. Kai, amma fa a gaishe shi. Daga tunani kawai sai bacci. Saurin miƙewa ya yi tsaye yana cire brown ɗin jallabiyan jikin shi. A gaggauce ya tuɓe ya rage saura boxers kawai a jikin shi, ya rataye tawul a wuya ya shiga bathroom. Sai dai kusan awa 1 sannan ya fito, don yau wanka na musamman ne. Ba irin na kullum ba ne, yau dai za a je wurin Gimbiya. Ko da ya fita direct ya wuce gaban mirror ɗin shi ya ja kujera ya zauna kamar wata mace ta zauna za ta yi kwalliya, haka ya zauna shi ma. Sosai ɓata lokaci wajen shafe-shafen shi, don yau kan komai sai da aka ƙara akan na da. Sumar kanshi banda ƙyalli babu abun da take, dan siririn sajen shi ma sun kwanta lub sai shining suke. Roll on ma sai da ya murza ta aƙalla ba ƙasar ba sau huɗu zuwa biyar, duk masu shegen sanyin daɗi ne yasa. Sai da ya gama kwalailaye jikin shi sannan ya wuce gaban closet ɗin shi ya buɗe ya ciro kayan da dama tun jiya aka riga da aka ware su akan su za a yi yau. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya gama shirinsa. Wow, as in wow. Duk inda haɗuwa ta kai to ya ƙure ta sosai. Ya haɗe cikin ƙananuwan kaya, wando fari mai layi-layi biyu a gefe-gefe kalar royal blue, rigar kuma Kalar royal blue mai hula ɗaya ya sake ta a baya. A bayan rigar akwai logo da aka yi printing kalar fari mai taken Munat. Kafafuwan shi sanye da fararen shoes, hannunsa na dama ɗaure da agogon ƙiran Apple fari, sai wani ƙanƙamemen shadda da ya ƙwamama fuskan shi fari glass. Baƙi ne wullik, dan ma baka hango ƙwayar komai sai baka hango koda ƙwayar idon shi. Turaruka sai da ya feshe kusan biyar sannan ya gamsu. Wayoyin shi ya kwasa ya saka ɗaya a aljihu, ya riƙe ɗaya, sannan ya sauƙaƙa ya sauko ya ɗauko ƙaton trolley ɗin jiya ya fiddo ƙarfe ya shiga ja yana rufan ƙofa yana duba agogon hannun shi. Ganin har 12 ta gota ya sa shi ƙara azama ya fita daga ɗakin ya kulle, sannan ya sauka ƙasa janye da trolley ɗin. Sai da ya kashe komai na wutan gidan sannan ya fita. Finally ya fita ya kulle ƙofar fita ya nufi parking space yana wani irin tafiya na takama wanda kallo ɗaya ma zaka mishi kasan akwai abin da ya taka. Haka ya ƙarasa wajen wata baƙar mota wilik ya danna key ɗin tun kafin ya ƙarasa yana wani yamutse fuska. Yana ƙarasa ya buɗe boot ɗin ya kinkimi trolley ɗinsa ya saka a ciki, sannan ya maida ya rufe. Ya zagaya mazaunin direba ya buɗe ya shiga yana kaɗa kai. Maida ƙofar ya rufe sannan ya janyo seatbelt ɗin ya ɗaura ya yi connecting ɗin wayar shi da MP3 ɗin motar. Ya sanya waƙar Jaruma ta Hamisu Breaker ya wani ƙure volume sannan ya tada motar ya fige ta. Gwanin burgewa ya harba kwalta. Parking yayi a parking space yana sauke ajiyan zuciya. Bin gidan yake da kallo yana ayyana abubuwa da dama a ran shi. Kashe kiɗan motar yayi buɗe ƙofar ya sauka. Sake bin gidan yayi da kallo ta cikin goggle ɗin idanuwan shi yana ƙarasawa bayan boot. Buɗewa ya ciro trolley ɗin shi sannan ya maida ya rufe ya kulle motar sannan ya fara jan trolley ɗin ya nufi cikin gidan yana jin daɗin yadda gidan so silent and peaceful. Danna doorbell ɗin yayi sai sau biyu. Jin shiru ya sa shi murɗe ƙofar ya buɗe ya shiga da sallama. Kamar yadda ya yi tsammani babu kowa a falon sai TV da ke ta ɓaɓɓaka ɓaɓɓatunta ita kaɗai. Ɗakin sai zuba ƙamshi yake mai sanyin daɗi. Ƙarasowa falon yayi yana jan trolley ɗin da ya fara gajiya da shi. Ajiye shi a gefe sannan ya faɗa kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana lumshe idanuwa. Ya ɗauki kusan mintuna 3 a hakan ba tare da wani ya sauko ba. Hakan ya saka shi miƙewa zaune ya zare shade ɗin idanuwan shi ya maƙala a gaban rigar yana kallon sama. Tashi yayi ganin babu mai niyyar saukowa har zai nufi sama ya ji kamar motsi a kicin. Kamar ma ya wuce sai kuma ya ji zuciyarsa na kwaɗaita mishi zuwa kicin ɗin. Hakan ya sa shi juya akalar tafiyar tashi zuwa kicin ɗin, hannayen shi zube a cikin aljihu. Cak ya tsaya a bakin ƙofa a dalilin hango wata baby doll tsaye ta ba ma ƙofar baya tana girki. Kun san dai me zai gani. Kallon ya fara binta da shi daga ƙafarta har zuwa kai. Sanye take da stretch skirt baƙi mai tsaga a baya kaɗan wanda ya bayyana stretch sexy five legs ɗinta wanda yake very smooth da su. Skirt ɗinta roba ne don ma haka ya kwanta a jikinta sosai wanda hakan ya bayyana packing and erosion hips ɗinta. Sai wata jar half shoulder blouse wanda ma ita ma ta kwanta mata a jiki sosai, sai kanta da ke sanye da hula wanda daga gaban goshin zuwa farkon farkon kitsonta a buɗe suke. Kasancewar mata nannaɗe jelar kitson nata ta yi donut nashin. Hakan ya sa hular ta kasa rufe kan sai ma ta kamar ma ta yi a cuci ne. Sai baƙin headphone da ke bisa kanta wanda kusan ma hakan a jininta yake, muddin ma tana aiki ko wani abu to sai ta dole dole sai ta sa headphones. Hakan ke sa ta ga saurin aiki kuma ba za ta yi saurin gajiya ba. Binta da kallo ya fara yi daga kafafuwanta da ke sanye da takalmin soso baƙaƙe wanda suka matuƙar ƙawata 'yan ƙananuwan shape ɗin feet ɗinta zuwa dogayen ƙafafuwanta sake glowing zuwa around picking shape shaping hips ɗinta zuwa tiny waist ɗinta zuwa stretch bayanta zuwa stretch wuyanta zuwa kanta da ke ɗauke da headphones. Nan take ji wata iriyar kasala ta sungume shi ya koma ya jingina da ƙofa yana lumshe idanun shi yana sake buɗe su a kanta. She so perfect. Gaskiya dole ne ya gode ma Allah ya kuma ci gaba da gode mishi da ya mallaka mishi ita a matsayin matar shi halak malak. Gaskiya da ya rasa ta da yayi babban rashi a rayuwarsa wanda baya tunanin wani dalili zai sa ya samu madadin shi. Ci gaba ya da binta da ido duk motsin da za ta yi yana jin wani abu na taso mishi sanadiyan yadda take dan motsawa wanda ke sa hips ɗinta moving in a sexy way. Saudat kau bata san ma wainar da ake toyawa ba saboda bata san da zaman shi ba. She super happy.
Yau Ummi ta bari ta shiga kicin. Tun washe garin ranar da ta dawo gidan take nacin za ta shiga kicin, Ummi na hanawa, a cewar ta ta yi zamanta ta huta, ba ta son ta huta. Ita ko a duniya babu abun da ke burge ta kuma ke ba ta nishaɗi idan tana yi kamar ma tana girki. Shi yasa ma kullum sai ta tisa ta gaba kamar ma za ta yi kuka akan ta bari ta shiga. To yau dai Allah ya ɗaura ta akan ta, ta samu ta yadda, amma da sharaɗin baby za ta taya ta. Da gudu ta amince don she missing cooking, dan kwana biyun nan ma fa da bata yi ba ta bala'in missing ɗin shi. Ko da ta je ma ta samu baby ta tadda ta barci, ta tadda tana barci. Take hakan ya sa ta lallaba ta fita, dan dama ta fi son mata ita kaɗai. Dan baby ba wani abun kirki ma za ta iya taya ta ba da shi, in banda ma cika ta da surutu da za ta yi ta dame ta. Ta ɗan ɗauki lokaci tana tunanin me ya kamata ma ta dafa musu, sannan ta yanke shawarar yi musu fried rice da pepper chicken. Sai ta yi baking ɗin cupcakes, sai ta haɗa banana smoothie. Saboda aikin yayi mata daɗi yasa ta dodewa da headphones tana sauraron cool music ta hau ciki ta hau aikin. To tun ɗazun take jin ta somehow, tana jin kamar ma ana kallon ta, ga wani sabon kamshi wanda ma ba za ta iya cewa na menene ba da take ji, amma da yake hankalinta baya wajen, bata kawo komai a ranta ba. Ita burinta kafin Ummin ta sauko ta gama komai, don sai da Ummi ta kashe mata warning kan cewar ta girka light simple food, wai kar ta wahalar da kanta, kuma ta san tana saukowa ta ga abin da take tofa sai ta sa ta bari. Don haka hankalinta gaba ɗaya na ga abin da take, tana gudanar da aikinta cikin ƙwarewa da kuzari. A hankali ta hau bin waƙa da take ji a cikin headphone ɗinta na mawaƙin nan Simi mai taken Chemistry cikin melodious muryarta. But I don't even know if I am your speed or I don't even know if I take you groundful ah. Kai, waƙan na Yarabawa ne, ina ga bari in wuce. To akwai saƙo a waƙar. Let me try. A hankali ta hau bin waƙar da take ji a cikin headphone ɗinta na mawaƙiyar nan Simi mai taken Chemistry cikin melodious muryarta. But I don't even know if I am your space or I don't even know if I will take you grateful eh. You don't even know my wildest dream. Maybe it will just be chemistry, but I know, oh, kind of maybe you really do like me. Maybe me and you, we can try to do this love something. Maybe there's something there. And I know, oh, kind of maybe you really do like me. Maybe I can be your baby. We should start fronting. Maybe there's something else. Shiɗewa ne kawai Asharaf ɗin bai ba a lokacin sosai, zuciyarsa ta kumbura don shauƙi. Ji yake kamar ma ya ruga da gudu ya cakumo ta ya shiga bata hot kisses ever. A hankali yake sauƙi numfashi yana kallon ta, yana jin ƙanshi na ƙara girma don shauƙi. Sosai waƙar ta yi affecting ɗin shi, don ji yake ma kamar ya narke ne a hankali. A hankali ya ɗago daga jikin ƙofar da yake jingine da ita, ya nufo ta a hankali yana kallon ta, yana sauraron yadda take bin waƙar. Zuba banana ɗinta da ta yanka ta yi a blender, ta zuba cubes ɗin kan eh me na faɗa? Kankara, sai madarar ruwa da ta saka ya ba da ba da yawa ba ta rufe da murfin blender ɗin. Tana waƙar ta cike da nishaɗi, ta yi plugging ɗin waƙar blender ɗin cikin ta plugging ɗin waƙar blender ɗin jikin socket, ta kunna, ta sa ta danne murfin don ma kar ya buɗe. Jinta take very uncomfortable. Jikinta har wani tsima yake, hakan yasa ta ɗan saci kallon bayanta a hankali. Ganin kamar inuwar mutum a bayanta yasa ta saurin sakin murfin blender ɗin, a tsorace ta juya. Ganin mutum dab da ita yasa ta ware manyan idanunta, ta buɗe baki don sakin ihu tana ja da baya. Saurin janyo ta yayi, ya sa hannuwa yayi saurin toshe mata baki don ma kar ta kuma yin ihun ta fito. Jikinta ne ya ɗauki rawa-rawa nan take, tana jin kamar ma ta sume don firgici, amma suman ya ƙi zuwa. Ashe idan ma aka suma to firgicin bai kai firgici ba ne lallai. Jiki na rawa take ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da ya mata. Idanun ta surfe don ko gane shi ma bata yi ba saboda tsabar yadda ta tsorata. Ganin hakan ya sa shi ƙara riƙo ta ba tare da ya saki bakinta ba, ya ce, "It is me, ni ne, calm down, look at me." Ganin kamar ma ta ƙi nutsuwa ya sa shi sake cewa, "Ni ne fa AM mijinki. Open your eyes." Ya faɗa wannan karan cikin ɗan ɗaga murya, hakan ya sa ta shiga bin fuskar shi da kallo kamar mai son gano shi ɗin ne ko a'a. Kaɗa mata kai yayi cikin tabbatarwa ya ce, "Eh, ni ne. I'm sorry.
I scare you? Ban san zaki tsorata bane, please. A hankali take sauke numfashi tana kallon shi, natsuwarta na dawo mata a hankali. Shi ma kallon ta yake ba tare da ya sake ta ba. Ya buɗe mata baki yana jin yadda zuciyarta har yanzu ma bai daina buga ba abnormally. Har yanzu ke bugawa abnormally. Haka suka yi ta kallon juna har ta ida dawowa natsuwarta, mitsintsina ta fara yi alaman ya sake ta. "No, please don't, it is me. Ni ne," ya faɗa, don shi duk a tunanin shi ma a lokacin ma firgici ne a halinta. Hakan ba hakan ba ne, kawai dai so take ne ya sake ta saboda yadda take ji. Kada mishi kai ta alaman eh ta gane shi. "Ni ne Ashraf AA," ya faɗa yana kallon ta sosai. Janye idanunta ta yi jin yadda nashi suka haske mata nata, ta kaɗa kai a hankali. "I'm sorry, na tsorata ki ko? I don't mean to," ya sake faɗa yana kallon ta. Ba tare da ta kalle shi ba ta sake ƙadame shi ta kaɗa masa kai. Ganin ya ci gaba da kallon ta ba tare da niyyar sakinta yake ba, ya saka ta ta ƙara yin motsi uncomfortable. Okay, zan sake ki, amma promise ba za ki ihu ba. Please," ya ja please a shagwaɓe. Saurin sauke idanuwa ta yi jin yadda ma ta yi shagwaɓa. Yadda ta ji shagwaɓar tashi a cikin zuciyarta, ta kaɗa kai kawai a hankali. "Promise?" ya faɗa yana kallon ta. Nan ma kaɗa mishi kai ta idanuwanta a ƙasa. Ajiyan zuciya ya sauke sannan ya sake ta tare da janye idanuwan shi daga bakinta. Wani nan nauyin ajiyan zuciya ta sauke tana haɗe miyau ɗin da suka tarar mata a baki. Ɗan ja da baya ta yi don matsawa daga kusa da shi. Jin bayan kafanta iska ya ɗan buge shi yasa ta ɗan waro idanuwa, don shan ma ita ta ma manta ma da kalar shigar da ke jikinta. Saurin sake ja da baya ta yi cikin tsananin kunya da nauyi, tana jin kamar ma ta nutse ta huta kawai. Shi kau bai ma lura ba sai ma wucewa da yayi wajen blender ɗin da har yanzu ma tana yi. Amma fa duk kusan rabi fa ya watse, don tuni ma murfin ya yi tsalle ya yi nashi wajen. Kashe blender ɗin ya yi sannan ya juya ya kalle ta inda take tsaye, sai faman mitsitsi take cikin rashin sanin ma abun yi. Ji take kamar ma ta atta da gudu ta fice daga kicin ɗin kawai. Haɗe rai ya ɗanyi yana kallon ta ya ce, "What is this?" Jin yanayin da ya yi maganar ne ya sa ta ɗan ɗagowa ta kalle shi, ta ga dai ya wani haɗe rai yana nuna abubuwan da take na girkin. Dama Ummi ta riƙe min mata ne don ta saka ta aiki na bauta ko?" Ya faɗa yana huro mata hanci. Tsayawa ta tana kallon shi kawai ba tare ta ce masa komai ba. Bubbuɗe post ɗin wajen yake yana dudduba abubuwan da take yi. Bin shi da ido kawai take tana kallon ikon Allah. Cap, lallai ma. So dama dalilin ƙwace kin da ta yi kenan ko? Ta zo ta saka ki aikin bauta ko? Salon ma ki feeding ki tattoye ko? No wonder mana, wato ga 'yar aiki ta samu a bulus ko? Har da wani saki girkin fa, wato ga cooking engine ko? Ya faɗa na rurrufe tukwanen da ya buɗe. Ita kaɗai kallon ikon Allah kawai take, ta ma rasa ma abin da ya kamata ta ce mishi. Kallon ta yana ƙara tamke fuska, ya dawo sak AA ɗin shi ya ce, "Yanzu fi sabilillahi hakan ya dace? Ke ma why not ki kira ni ki faɗa min? Allah kaɗai ma ya san abubuwan da take saka ki kina yi a matsayin ki na Mrs. AA, Mrs. AA a kitchen. Ina ma ɗin gidan nan tukunna? Ba aikin ta bane? Uban ma me take za ta bar min maki a kitchen? Ina wannan picking stick ɗin ita ma? Duk sun naɗe sun burtuƙe a nan, ke kina wahala don ma ba san ciwon kanki ba ko?" Ita dai sakin baki ta kawai tana kallon shi, don mata ma rasa me za ta ce mishi ganin yadda ma ya hakikance yana ta faɗa. To wallahi ba zai yiwu ba. Mu je yau sai na ji dalilin mayar min mata ma baiwa a gidan nan. Mu je, ya faɗa yana kamo tsintsiyar hannun ta yi gaba. Ganin da gaske yake yasa ta saurin kwacewa tana ɗan komawa baya. Juyowa ya kalle ta ya ce, "Kan mana. Babu abin da za su miki. Ba gani ba." Janye idanuwa ta daga kanshi ta kau da kai kawai tana turo baki. Dawowa ya kusa da ita ya ce, "Menene? Eh? Menene? Kin tsorata ne?" Ɗan kallon shi ta yi ta ƙara janye idanuwanta sannan kamar ma mai ciwon baki ta ce, "Ni babu wanda ma ya forcing ɗina. It is my choice. Ni na ce zan yi." Ta ƙara shi zancen tana kau da kai tana murguɗa masa baki. "Then why? So kike ki ƙone ko?" Ya faɗa yana kallon ta. Sake kallon shi ta yi sannan ta kau da kai tana sake turo baki. Duk ya biya ɓata mata aikinta. Me ma ya kawo shi ma gidan nan a daidai wannan lokacin ne wai?
Wucewa ta yi wajen smoothie ɗinta da duk rabi ma sun zube, blender ta yi faka-faka tana kallon shi kamar ma za ta yi kuka. Ki zo mu tafi. Let something finish it. Let someone finish it. Ina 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 baby ma tukunna har ma kika zo nan? Hmm? Banza ta yi da shi ta fara ƙoƙarin juye kinjin smoothie ɗin. Kamar ma daga sama ta ji muryar Ummi a falo tana cewa, "Daughter, daughter, wai har yanzu girkin ne?" Ware idanuwa ta yi saurin juyowa. Yauwa, ga ta nan mata ma sauko, bari in je in ji dalilin ma sa mata ta aiki. In ji Ashraf yana nufar ƙofar fita. Bata san ma ya aka yi ba, sai gani kawai ta yi ta sha gaban shi, gaban ta na mugun faɗuwa. Cak ya tsaya na kallon ta kawai. Girgiza mishi kai ta shiga yi tana waiwayen ƙofa. Please ka rufa min asiri, kar ta ganka anan. Na bani, ta faɗa tana zare idanun ta tsorace. Tsayawa yana kallon ta kawai ganin yadda ta wani tare hanya tana leƙen baya. Wannan trolling fa. Daughter, daughter, suka sake jin muryarta tana nufo kicin ɗin. Ƙara ware manyan eyes ɗinta ta yi, ta yi saurin kamo hannun shi ba tare ta san ma ta yi ba, tana cewa, "Inna lillahi, wayyo, ban so ta zo da ganka ba, please dan Allah hide." Ta faɗa tana riƙe shi sosai. Wutar Asharaf ne ta ɗauke deep jin yadda ta kama mishi hannu sosai kamar ma her life depend on it. Buɗe baki yayi zai yi magana, ta yi saurin saka ɗayan hannunta ta doɗe mishi baki tana girgiza mishi kai. A mugun tsorace tana jin takun Ummi dab da ƙofa. Yau wato mu haɗu a littafi na 42 don jin yadda al'amarin zai kasance. Za mu dakata a nan gurin.